Kwanaki 3 bayan da masu garkuwa da mutane suka sace tsohon daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin Najeriya, Mejo General Rabe Abubakar Batsari mai ritaya. Wayewar garin Talatan nan ne dai rahotanni na bayyana cewa 'yan bindigar sun bayyana wasu sharaɗai da suka bayyana cewa idan dai har aka bi su, to lalle za su sako General ɗin. Jagoran 'yan bindigar Kacalla Muhammadu, wanda kuma ake da yaƙinin shi yake da iko da yankin na Batsari a jihar ta Katsina, wanda kuma shi ne ya garkuwa da Manjo General Rabe Abubakar Batsari mai ritaya, ya buƙaci da gwamnati da ta sako 'yan uwansa da ke hannunta a matsayin sharaɗin sakin babban sojan da a halin yanzu suke riƙe da shi. Ɗan bindigar ya kirawo iyalan General Rabe mai ritaya a wayar salula inda yake shaida musu wannan sharaɗi. Haka zalika wannan na zuwa ne a safiyar Talatan nan yayin da wani babban jami'in karamar hukumar Batsari har wa yau da kuma wani dattijo da ke cikin dattawan da ke kai goro su kai mari wajen ganin cewa an samu zaman lafiya tsakanin 'yan bindigar da mutanen gari, wanda kuma a sirrance ya bayyana cewa sun yi magana ta waya da Kacalla Muhammadu, kuma ya bawa Janaral Rabe waya sun ma yi magana da shi. Ya ce, "Na yi magana da Janaral Rabe ta hannun Kacalla Muhammadu, wato dai shugaban 'yan bindigar da suka sace Janaral ɗin, kuma ya tabbatar min da cewa shi da mai ɗakin sa suna nan lafiya." Yana mai shaida wa 'yan uwa cewa masu garkuwa da su suna kula da su, al'amarin da ya rage kawai fargabar da al'umma ke ciki game da garkuwar. Jami'in ya kuma bayyana cewa a yayin tattaunawar tasu ya bayyana cewa babban abin da yake buƙata shine jami'an tsaro su saki 'yan uwansa waɗanda ke hannunsu. Ya ce yana so ne a sako 'yan uwansa waɗanda ke hannun gwamnati ba tare da ɓata lokaci ba, kuma a shirye yake a koma teburin sasanci da shi domin dai samun zaman lafiya a yankin ƙaramar hukumar Matazu da makwabtansu, wanda yake bayyana cewa shi ke da iko da yankin, wanda da zarar an yi haka za su sako Janaral ɗin ya dawo gida wajen iyalansa. Wannan dai na zuwa ne yayin da Asabar ɗinnan ne dai da ta gabata 'yan bindigar suka yi garkuwa da Janaral Rabe Abubakar mai ritaya a lokacin da yake kan hanyar sa a Marabar Musawa zuwa Kafin Soli a ƙaramar hukumar Matazu da ke jihar ta Katsina. Shaidu dai sun bayyana cewa maharan sun fito ne daga cikin daji yayin da suka tare hanya inda suka buɗe motar Janaral ɗin wuta a lokacin da yake wucewa ta hanyar wadda matafiya da dama suka ƙaurace mata saboda yawan hare-haren 'yan bindiga. Sun kuma bayyana cewa maharan sun buɗe wa Janaral Rabe wuta ne inda dole ya sanya ya tsaya, suka kuma yi awon gaba da shi da matarsa zuwa cikin jeji bayan sun harbi direbansa a kafa. Dangi da mazauna yankin Batsari dai sun bayyana damuwa game da garkuwa da tsohon janaral ɗin kuma tsohon daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin Najeriya, wanda suka bayyana a matsayin babban abin tashin hankali a gare su, musamman ma dai la'akari da irin ayyukan alherinsa da suka amfanar da su bayan ya bar aikin soja. Wata 'yar uwarsa mai suna Mariya Ibrahim ta bayyana cewa shine a matsayin ƙarfin iyalansu, ta kuma ce sun fada tarkon 'yan bindigan ne inda suka yi garkuwa da shi da matarsa a hanyar su ta zuwa bikin ɗaurin aure. Ibrahim Mamman Batsari, wani mazaunin garin ne, ya bayyana cewa tunda har aka iya yin garkuwa da babban soja irin wannan, to ina ga sauran mutane? Ya kuma kamata gwamnati da ta tashi tsaye domin da ya kawo ƙarshen wannan lamari. Yayin da Aisha Abubakar Batsari, wadda 'yar uwa ce ga General Rabe Abubakar Batsari mai ritaya, ta bayyana shi a matsayin wani jigo a dangin su, inda ta buƙaci da a kuɓutar da shi cikin aminci la'akari da irin sadaukarwar da yi wa Najeriya da ransa. Wasu mazauna garin dai sun bayyana cewa General Rabe yana mai taimakawa al'ummar Batsari da ayyukan raya ƙasa. Yayin da shi ma wani shugaban al'umma, Haruna mai maganin ƙwari Batsari, ya ce ko ranar da aka yi garkuwa da shi suna jiran isowarsa ne domin su tattauna wasu al'amura da suka shafi ci gaban yankin. Haka shi ma ga wani ƙwararren masanin tsaro, Abubakar Ibrahim, garkuwa da janaral ɗin sojan ya nuna matuƙar ƙaruwa da haɗarin matsalar rashin tsaro a jihar Katsina. Yana gargaɗin cewa ƙungiyoyi masu laifi suna ƙara samun ƙarfin gwiwa. Wannan dai ya bayyana raunin manyan hanyoyi da ƙauyuka.